Iran ta sanar da kai munanan hare-hare ƙasar Kuwait da kuma ƙasar Jordan, wanda kuma a wannan harin ta samu nasarar tarwatsa wani makami da ake ce mai HIMARS, sannan kuma ta samu tarwatsa wani babban drone na Reaper na ƙasar America da yake Jordan. Wanda kuma a gefe guda Iran an ga jirage, an ga motocin yaƙin ta, manya-manyan motocin yaƙi, wato tankan yaƙi, tana tura shi kan boda na Kuwait da kuma boda na ƙasar Iraki, wanda kuma tana shirye-shirye ne domin fara mamaya na ƙasa da Amerika take shirya, wanda ake tunanin Amerika za ta fara wannan mamaya ta gefen ƙasar Kuwait ko kuma ta gefen ƙasar Iraki. Haka zalika, Rasha ta kai wani babban hari a waje da ake ce mai Odessa a ƙasar Ukraine, wanda kuma harin nan Odessa nan wani waje ne na kamar depot na mai na ƙasar Ukraine, wanda kuma Rasha ta kai hari wajen, an ga wajen yana balbala da mugun wuta. Sannan kuma a gefe guda ƙasar Isra'ila ta kai wasu munanan hare-hare a Gaza, wanda kuma a ciki ta kashe ƙananan yara da kuma jikkata da dama daga ciki, wanda kuma waɗannan maganganun da na faɗa su ne za mu tattauna a kai. Mu fara da rahoton farko, Iran ta sanar da tarwatsa wani makami wanda ake ce mai HIMARS, wannan kuma HIMARS ɗin ground to ground missiles ne, wato missile ne da America take harba shi daga ƙasa zuwa ƙasa, wato in aka yana ƙasa ne a je za a harba shi, sannan a je a yi target ɗin wani waje a wata ƙasa, wanda kuma ana ce mai ground to ground missiles, wanda kuma sunan shi HIMARS, shine missiles na ƙololuwa na ƙasar America, wanda kuma Iran ta ce ta yi targeting nashi, sannan kuma successfully ta samu nasarar tarwatsa shi, wanda kuma ta sanar da cewa a ƙasashe ne guda biyu, da ƙasar Kuwait da kuma ƙasar Jordan, wanda a kwanakin nan America, sojojin ƙasar Iran sun fi mai da hankali a kai hare-hare ƙasar Jordan da kuma ƙasar Kuwait, saboda ƙasar Jordan da ƙasar Kuwait, Iran a kwanakin nan ta mai da hankali wajen yin hari daga ƙasar, sannan kuma a kwanakin baya Iran ta ɗan kautar da kai daga wajen. Hakan ya sa America ta tara makamanta a wannan ƙasa, wanda kuma yanzu Iran ta waiwayo wannan wajen ta ci gaba da kai musu munanan hare-hare. Wanda kuma a cikin ƙasar Jordan ɗin nan da Kuwait ɗin nan, a nan ne Iran ta samu nasarar kashe sojojin Amerika guda uku, wanda kuma a ƙasar Jordan an kashe kasa guda biyu, a ƙasar Kuwait an kashe guda ɗaya, kamar yacce sanarwa ya nuna. Sannan kuma Iran ta samu nasarar targeting da kuma tarwatsa wani wajen drone Reaper na America, wanda ake ajiye drone ɗin nan na yaƙi, wanda jirgi ne mara matuƙi mafi ƙololuwan daraja shi ma a ƙasar America. Ita ma Iran ta sanar da cewa ta yi targeting nashi, sannan kuma ta tarwatsa shi a ƙasar Jordan, wanda hakan yake nunar da cewa Iran ta sake sabunta dabarun kariyanta. Ba iya hari take kaiwa kawai ƙasashen ba, ba iya hari take kaiwa kan sansanin sojojin America ba, tana iya targeting ɗin wani waje daga nesa, daga a cikin bodan, sannan kuma ta yi target ɗin shi, wanda kuma ake tabbatar da cewa China ce take taimaka mata da satellite images wanda ko kuma navigation, wanda kuma hakan ya nunar da sake alakan China da Iran a wannan yaƙi. A gefe guda kuma, kamar yacce za ku gani a bidiyo, Iran an ga jirage, an ga motoci, manyan motoci suna ɗaukan makaman yaƙi, wanda kuma ya haɗa da tankokin yaƙi, wanda ya haɗa da kamar a ce igwa-igwa da kuma armor tanks, wanda kuma waɗannan armor tanks ɗin ana ɗiban su ne ana kai su boda da Kuwait da kuma boda da Iraki, wanda an riga an kai na bodan Iraki tuntuni, wanda kuma Iran har ta sanar da manya-manyan hare-hare a sansanonin Kurdistan, wato mayaƙan Kurɗawa, wanda kuma yanzu haka an sake ganin wasu motocin suna ɗaukan makaman yaƙi suna kaiwa ƙasar bodan Kuwait da kuma Iran. A taƙaice dai, Iran ba ta da wani physical border da Kuwait, akwai ruwa da ya raba su, wanda kuma ruwan nan daga ruwan ne sai ƙasar Kuwait, ruwan bai da faɗi sosai. Wanda kuma Iran tana tunanin cewa wannan border it is possible option na America ta yi amfani da shi wajen fara mamayar Iran ta ƙasa, wanda kuma tuni dama su ma ɗin wasu daga cikin 'yan majalisun Iran sun sanar da cewa ya kamata Iran, kafin a fara mata mamaya ta ƙasa, ita ma ɗin ta ƙaddamar da mamaya a wani daga cikin sansanonin sojojin America, sannan ta kama ɗaya a 100 ko 100 zuwa 300 daga cikin sojojin America, sannan ta ɗauko su ta dawo da su cikin Iran a matsayin hostages domin America ta dakatar da wannan yaƙi. A gefe guda dai, Masana suna ci gaba da ganin cewa fa yaƙin nan za a ci gaba da shi zuwa wani lokaci, saboda har yanzu babu wani point da America ta samu da za ta iya cewa za ta yi sulhu, kasancewan ta ci gaba da kai hare-hare ne, sannan saboda Iran ta harbo wasu jirage masu wucewa. Sai dai fa a jiya ma, wato 20 ga watan Julai, wato watan 7 da muke ciki, America a Iran din ta sake tarwatsa wasu jirage guda biyu, jiragen ruwa da suka yi ƙoƙarin wucewa ta Strait of Hormuz, wato mashigan nan na Hormuz, yayin da kuma a gefe guda mayaƙan Houthi suka sanar da rufe Strait of Bab al-Mandab. Kun ga cewa idan har yanzu America ta gagara samun wanda zai shiga tsakani ya sulhunta su, hakan yana nuna da cewa yaƙin zai ɗauki lokaci. Sannan kuma America da kanta ta fito ta ce tabbas fa Iran ta ƙara sabunta makamanta a ɗan kwanaki 2n nan, wato makamanta sun sake samun accuracy fiye da kwanaki 40 baya da aka yi cikin azumi ana wannan yaƙi. Wato kamar a ɗan sassanta wutan nan da aka yi, Iran ta sake samun daman sabunta waɗannan makaman nata. Wanda kuma an rawaito cewa duk da cewa America tana sake tarwatsa target da dama a cikin Iran da gadoji da wasu abubuwa da dama a cikin Iran, Iran tana sabunta su nan da nan bayan an tarwatsa su. Wanda kuma a yanzu haka ana harsashen cewa America ta fara depleting ɗin defense ɗinta, wanda wani daga cikin masanin tsaro a ƙasar America da aka hira da shi ya sanar da cewa America, missiles ɗin America da dama sun fara karewa, kuma in yaƙin nan yayi tsawo America za ta iya samun ƙarancin makamai na kariya. Su America missiles ɗinsu ba wai sun fi yawa ba ne a abin da ya shafi missiles na kai hari kamar yadda Iran take kai hari daga ƙasa zuwa ƙasa, duk da cewa suna da yawa fiye da ƙila na Iran ɗin ko kuma kwatankwacin na Iran. Amma kuma abin da ya fi yawa a missiles ɗin America shine missiles ɗin defense, air defense, wato missiles ɗin kariya, wanda kuma da dama daga cikin missiles ɗin America an fara magana cewa an depleting nasu, wanda idan dai aka kai wani lokaci za su iya samun ƙarancin missiles domin yaƙi da Iran, wanda dole zuwa nan da kwanaki kaɗan bayan wani lokaci ana yaƙin, America za ta iya nemo wani hanyar da za a samu tsagaita wuta. A gefe guda kuma Isra'ila ta sanar da wani hari da ta kai ƙasar da ta kai yankin Gaza, wato ƙasar Falastinawa, sannan kuma da yawa daga cikin mutane sun jikkata, yara da ƙanana da mata da ƙananan yara, wasu sun mutu, wasu sun jikkata suna asibiti. Sannan kuma ta sanar da cewa duk time ɗin da ta samu wani dama domin kai ma 'yan Hamas hari, za ta kai musu hari, wanda kuma hakan duk lokacin da ta kai wannan harin civilians suke samu a madadin Hamas, kuma duk da cewa akwai yarjejeniyar tsagaita wuta. A gefe guda kuma yaƙin Rasha yana ci gaba da tsamari tsakanin Rasha da Ukraine, yayin da media suke sanar da cewa Ukraine tana samun wani opportunity ko kuma tana samun wani advantage a wannan yaƙi, sai dai kuma abin da yake ƙasa ya saba ma haka. An tabbatar da cewa Rasha tana ci gaba da matsawa jikin birnin Kiev, wato tana ci gaba da kama wasu ɓangarori a ƙasashen a Ukraine, duk da cewa wannan tallafin da ake ba ma Ukraine na makamai yana sa aikin 'yan Rasha ya yi ƙaranci, ya yi slow, sannan kuma ba sa iya yin aikin nan yacce ya kamata. Sojojin Rasha kenan, suna aikin su baya yin sauri kamar yadda suka tsammani. Amma fa duk da haka sojojin Rasha sun ci gaba da kai hare-hare cikin Ukraine, sannan kuma suna rage, suna tafiya ne slow slow slow. Sannan kuma sojojin Rasha sun kaddamar da wani hari a depot na makamai, a depot ɗin da ya shafi na energy, wato petroleum da kuma gas da wasu abubuwa makamantan haka na ƙasar Ukraine, gun da ake ce mai Odessa, wanda kuma Ukraine ita ce ta fara wannan abun, ta fara kai hare-hare yankunan da ya shafi yankuna na man fetur da electricity na ƙasar Rasha, a yayin da yanzu Rasha take mayar mata da martani. It's just a matter of time yanzu a ce Ukraine ta sake, Rasha ta sake kama wani ƙauyuka ko kuma wani gari a cikin Ukraine, wanda kuma zai ƙara tirsasa Ukraine ko kuma zai ƙara ma Ukraine matsin lamba a kan defense ɗinta na Kiev. A lokacin da Rasha take sake kama ƙauyuka da suke zagaye da ƙasar da garin Kiev, wato babban birnin Ukraine, a lokacin kuma aikin da Rasha take yi zai sake sauƙaƙa, saboda focusing ɗinta zai daina focusing kuma a yankunan da yake kewaye da babban birnin Kiev, zai koma yanki ne directly, zai koma ne Kiev, zai koma directly opportunity, zai koma directly opportunity ƙwace iko da birnin Kiev gaba ɗaya. A zuwa yanzu dai ana ci gaba da tafka manyan yaƙuka, wato tsakanin Rasha da Ukraine da kuma tsakanin America da Iran.
Wanda kuma a gefe guda a Najeriya muna ci gaba da samun matsalar tsaro na ɗauki ɗaiɗai, yau a ɗauki wannan, gobe a ɗauki wancan, jibi a sace wancan, gata a sace wancan, wanda kuma haka yana ci gaba da a cima mutane ruwa a ƙwarya, sannan kuma yana sake dagula lamarin tattalin arziki. Muna fata Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala. Sannan kuma ku faɗi ra'ayinku tsakanin yaƙin Rasha da Ukraine, waye kuke tunanin zai samu nasara a wannan yaƙi? Sannan kuma tsakanin Amerika da Iran, shin kuna tunanin Amerika ce za ta fara neman sulhu ko Iran? Mu wuni lafiya.